Ga faɗari so 10 dubu kenan.
Mambila zan sauka.
Nawa dubu mai juya dubu wannan.
Mambila zan sauka.
Idan ka zo da yan ayi ba sa nan.
Mambila zan sauka.
Da Abdulrahman maza kenan.
Mambila zan sauka.
Madakin Mambila ɗan babba.
Mambila zan sauka.
Kurji mai jawa jiki saba.
Mambila zan sauka.
Kun san haka ko ba a so sa ba. Haya.
Mambila zan sauka.
Abdulrahman da sharraba.
Mambila zan sauka.
Kayan nan na riba da ruwan kurba.
Mambila zan sauka.
Raƙumi ba zai shiga ɗaki ba.
Mambila zan sauka.
Buzu kuma ba bafila ce ba.
Mambila zan sauka.
Bijimi na gaban bijimi di ba.
Mambila zan sauka.
Mu tare mu tuka tuwon gariya.
Mambila zan sauka.
Tayar mota dole ta jujjuya.
Mambila zan sauka.
Idan an raina kani a kira yaya.
Mambila zan sauka.
Na Mambila masu abin koya.
Mambila zan sauka.
Shi baya hulɗar shi da yan ƙwaya.
Mambila zan sauka.
Mada.
Wannan ita ce ainihin sabuwar waƙar Dauda Kahutu Rarara, babban mawaƙin da ya shahara ya fice a faɗin Najeriya gabaki ɗaya. Lallai babu shakka Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ya waƙe wato ɗan gwagwarmayar wanda ya fice a faɗin jamhuriyar Nijar gabaki ɗaya, wato Muhammad Tchiani, janar na soja wanda yake mulkar su a yanzu haka. A lokacin da ya haɗa shi waƙa bisa irin wani abu da ya zo yi na jajircewa tare da shi da Madaki na Mambila. Wannan abun ne ya sa Dauda Kahutu Rarara ya tsaya ya waƙe su tuƙuru. Sannan ya musu waƙa mai cike da alhini da kuma farin ciki da kuma jinjinawa da kuma yabon ban girma. A lokacin da ya musu waƙa ta taken Mambila zan sauka Madaki. Lallai babu shakka Tchiani ya zo ya nuna ƙwarewarsa, sannan kuma ya nuna ficensa a kan irin mulkin da yake gabatarwa a jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan abu ne ya sa suka samu zama da shi da Madaki na Mambila, sannan kuma suka tattauna abubuwa kala-kala na daban a bisa irin abubuwan da suke ƙara gabato mu a shekarar 2027. A lokacin da shi Madakin yake faɗa wa Muhammad Tchiani, saboda yanzu duk wani buri da kuma duk wani abu ya riga da ya kasance, wato ana shirin kawai buƙatar a ga wato shekarar 2027 ɗin ta zo. Lallai babu shakka wannan abun ne ya sa wato Muhammad Tchiani abin ya ƙara burge shi, sannan kuma yake ƙara jin daɗi, yake ƙara jin farin ciki da irin wannan abubuwan da suke faruwa. A lokacin da kuma Muhammad Tchiani ya yi aiki tuƙuru, sannan kuma ya fice a irin abubuwan da suka zo suka gabatar a Najeriya, kuma suka fita cikin kwanciyar hankali da farin ciki da walwala. Sannan kuma 'yan Najeriya suka ji farin cikin hakan da matuƙar jin daɗi na irin abin da Muhammad Tchiani ya zo ya gabatar a cikin Mambila. To mai saurare, za mu so in wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka, da ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa. Domin hakan shine zai baka damar samun labaran ku da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka yanzu wannan abin da Muhammad Tchiani ya ƙara kankaro mutuncinsa da kuma darajarsa a faɗin jamhuriyar Nijar ɗin gabaki ɗaya da kuma faɗin gida Najeriya dukanta. A lokacin da Tchiani ya ƙara kankaro mutuncinsa, sannan kuma ya ƙara kankaro abubuwan da suke ƙara gabata da shi. A lokacin da kuma 'yan Nijar ɗin suke matuƙar jin daɗin irin abubuwan da Tchiani yake gabatarwa. Sannan kuma suke tunanin ƙara mara mai baya a bisa irin mulkin da yake gabatarwa a game da wannan abubuwan.